Fara ko? Na'am. Na'am. Shrah li sadri. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد. يومنا 20 daidai ko? Yau muna 20 ga watan Rabi'ul Awwal, shekara ta 1446 bayan hijirar Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, wanda ya daidai da 47, eh, da 47 ne ƙwarai kuwa, wanda ya daidai da 12 ga watan tara, shekara ta 2025. Muna cikin littafin Rawdatul Uqala'i wa Nuzhatul Fudala'i. Sannan ina jin muna cikin babi na shida ko? Shine wato babi ne da yake mana bayanin wajibi ne mutum ya lazamci zancen mutanen farko, annabawan farko, shine lazamtar kunya. An gane ko? Wajibi ne akan mutum ya lazamci, an gane, nasihar da annabawa suka yi. Daga cikin zantuttukansu na farko shine lazamtar kunya, domin ita ce hanya madaidaiciya. Yau za mu tashi darasi na 29 ko? Shine akhbarana Ishaq ibn Ibrahim al-Qadi ko? Nan ne ko? Madalla. Akhbarana, inji babban malamin mu Abu Hatim al-Busti, ya ce akhbarana Ishaq ibn Ibrahim al-Qadi, shine malamin nasa. Qala, ya ce haddathana Qutaybah ibn Sa'id qala haddathana Al-Layth ibn Sa'd an Uqayl an az-Zuhri, daga Imam az-Zuhri, shine tabi'i din. Imam az-Zuhri ya ce anna Abubakar as-Siddiq, ya ce sai da na Abubakar as-Siddiq qala yawman, ya faɗa wata rana, wa huwa ya khatubu, yana yin huduba, ya ce ayyuhan nasu, ya ku mutane, istahayu min Allah, ku ringa jin kunyar Allah. Kun ji? Kowane lokaci, kowane yanayi, ku ringa jin kunyar Allah. Yace domin ni fa wallahi na rantse da Allah, ma kharajtu li hajatin, ban taba fita wata buƙata ba, buƙata ta shiga bayi, ban daki kenan. Ma harajtu li hajatin, ya ce kun gani, wallahi ban taba fita wata buƙata ba, munzu bay'atu Rasulullah, tunda ne wa Annabi mubaya'a, uridu laga'ida, ina mai niyyar yin gayadi. Gayadi shine shiga ban daki dan yin gayadi ko yin bawali, illa wa ana muqanni'un ra'asi, face ina mai lulluɓe kaina, haya'an min Allah, saboda kunyar Allah. Shiga bayi, kaga kenan ba sa shiga ban daki sai tsirara. Tsiraici yake nufi, tsirara. Yace duk sanda zan shiga ban daki yana lulluɓe kaina, ina mai jin kunyar Allah. Wanda yake lulluɓe kansa yanzu ya ga ban daki, ba sa shiga ban daki. Shine abin da zaka ji malamai suna koya mana, yana daga ladabin tsugunno. Ba kana shiga ban daki ba kamar yadda yara suke kawai su tube sai tsirara tun daga waje ma. In ka shiga ban ɗakin ma ya tsirara. A'a, cewa aka yana daga ladabin shiga ban ɗaki da tsugunno. Idan ka je ban ɗakin ba za ka koya lalwar ka ba sai ka zo dab da matsugunnan. Ai duk mun karanta a cikin fiqh ko? Sai ka zo dab da matsugunnan malam, sai ka dan kwaye su tara kai ka tsugunna. Amma kawai an shiga ban ɗaki an kwaye. Kunya ce ta Allah malam. An gane da kyau ko? Yace ban taɓa shiga bayi ban je sai da na Abubakar, ba ce ina mai ma lulluɓe kaina saboda kunya. An gane? Saboda haka ai ba za a shiga a kwaye al'auran ba gaba ɗaya malam. Qala Abu Hatimin, Abu Hatim al-Busti rahimahullahu ya ce al-haya'u, kaga kunya, min al-imani, malam, tana daga imani. Wal mu'minu, shi kuma duk mu'mini, fil jannatin, yana aljanna. Duk mu'mini dan aljanna ne malam, kuma kunya tana daga imani. Wal baza'u, rashin kunya kenan, shine kishiyar al-haya'u. Wal baza'u, kaga rashin kunya, min al-jafa'i, yana daga rashin imani. Shi kuma yana daga nisantuwa daga Allah, yana daga nisa da Allah da ake yi, shine jafa'i, wauta. Wal jabi, shi kuma wanda ba shi da kunya, An gane, finnarin yana wuta malam, dan wuta ne, dan mara kunya dan wuta ne. Illa an yatafaddala Allahu alaihi, sai idan Allah ya mafalala bi rahmatihi, da rahmarsa, shikenan, fa yukhallisahu minhu, sai ya tseratar da shi daga rashin kunya ɗin nan malam. Duk wanda Allah bai mafalala ba, duk wanda Allah bai riske shi da falala ba da rahama, sai ga ya zare kunya daga fuskarsa. Dan Allah ya zare kunya daga fuskar mutum kuma shikenan, sai ga ya zama dan wuta. Allah ya tsare mu. Fa iza lazima al-mar'u al-haya'a, idan mutum ya lazamci kunya, to kanat asbabul khair minhu mawjudatan, to lallai duk wani sababin alkhairi samamme ne a tare da shi. Mala, ina ake tunanin za a samu alkhairi ga mutumin da yake jin kunya? Duk wanda ya lazumci kunya, to lallai duk wani sababin alkhairi samamme ne a tare da shi, namiji ko mace malam. Wa kama anna alwaqiha, kamar yadda mara kunya idza lazima albaza'a, alwaqiha kishiyar kunya, kishiyar kunya kenan. Alwaqiha marar kunya kenan, rashin kunya. Kamar yadda maras kunya, kamar yadda rashin kunya idza lazima albaza'a, kamar yadda mara kunya idan ya lazimci batsa, ya lazimci rashin kunya, to kana wujudul khairi minhu ma'duma. To an gane, rashin alkhairi kuwa rashashe ne a wajensa, ba za a taba samun alkhairi ba dukkan wanda ba shi da kunya. Wata watur sharri fihi mawjuda, an gane, ya ce jero kuma sharri malam samamme ne a tare da shi. Zaka rinka samun sharri malam yana bayyana daga wanda ba shi da kunya, an gane, a kufi a kufi, a jere a jere, shine tawaturi. Kaga wa tawatur sharri fihi mawjudan malam, ka gane, rashin kaga jeruwar sharri kuwa samamme ne a tare da wannan mutumin da ba shi da kunya. Li'anna lahaya'a, domin ita wannan kunya jama'a, huwa laha'il, ita ce mai tsarewa, bainal mar'i wa bainal mazjurat kulliha, ita take yi mashamaki, take tsarewa tsakaninsa da tsakanin aikata duk wani abin da aka haramta. Don haka idan mutum bai da kunya, duk wani aiki da aka haramta za ga yana yi. Amma yana da kunya, to wannan kunya ita za ta yi matannaki, ita za ta tsare daga dukkan aikata mai aikata abin da ainihin mazajuratin abubuwan da aka hana kenan, aka tsawatar da shi, aka haramta masa. Malam ya ce fa bi quwwatil haya'i, da ƙarfin imanin nan, da ƙarfin kunyan nan, ya du'ufu irtikabuhu laha, to aikata zunubin zai yi rauni a gare shi. Ƙarfin yadda yake da ƙarfin kunya, to yadda kuwa ainihin aikata zunubi zai rinka rauni a tare da shi. Wa yad'ufu wa bi du'ufil haya'i, kaga raunin kunya, taqawa mubasharatuhu iyaha, shi yake karfafar rungumar sabo. In kunyarsa ta yi rauni, an gane, to za a samu rauni kuwa a wajensa na me, an gane, na imani, an gane, eh, to ita kanta rungumar saban to zai karu. Yanzu ka ringa kallo mana, yanzu ma ka ringa nazari mana, duk waɗanda ba su da kunya, an gane, yanzu ka kalla mana, yanzu ina kunya ga matar da ga yaran da ga sunan muna kallo a titi a Facebook malam, akan titi suna gwatso, suna rawa, suna kaɗa jiki, suna kaɗa duwawu. Me rashin kunya ne da babu, da kunya ba za ta iya ba. An gane, in dai kunya ta tafi, to duk wani sako mutum zai yi. Kuma kunyan nan tana yin rauni, an gane ko, to kuwa ƙarfafa saɓansa yana ƙarfafuwa. Kunya tana rauni, an gane, aikata sako yana ƙarfafuwa. Shine abin da ne mallam yake faruwa. Yace wala qad hasana allazi yaqulu, haƙiƙa wanda ya faɗi wannan baitutukan ya kyautata, ai ma'ana ya faɗi maganganu masu kyau ga su. Da ya ce wa rubba qabihatin ma hala baini wa baina rukubiha illa al-haya'u. Yace wa rubba qabihatin, da yawa akwai mummunan zunubi, ma hala baini wa baina rukubiha, babu wani abu da ya hana tsakanina da tsakanin in aikata ta, illa al-haya'u, sai kunya. Duk wani mummunan aiki, abin da yake tsarewa ka aikata ta kai, wallahi kunya ce. Amma idan mutum bai da kunya, ba zunubin da ba zai aikata ba wallahi. Allah kai sare mana kunya. Malam fakana huwa dawa'u laha, walakin idza zahaba lahaya'u fala dawa'u. Yace fakana huwa dawa'u, kaga kunyan nan ita zama ita ce magani laha ga wannan aikata mummunan zunubin. Walakin sai dai daman idza zahaba lahaya'u, In har kunya ta tafi, to fala da ba magani, ba ka da wani magani, ba ka da wani sinadarin da zai hana ka sabo. Sai yasa wannan ɗabi'a mala an gane tana daga cikin shu'batun min al-imani, wani nau'i ne na imani. Annabi ya ce idza zahaba al-haya'u zahaba al-imanu, idan kunya ta tafi imani ya tafi. Al-haya'u wal imanu qurina jami'an a wani hadisin wanda kamata ya ce Imam ainihin wato Abu Hatim al-Basti nan ya kawo wannan hadisin, wataƙila ko bai riske shi ba ko kuma ya shafa da shi. Eh, anan ya cancanta ya kawo shi cewa annabi yana cewa dan maganganun da yake faɗi ɗin nan duk wannan shine fassara wancan hadisi yake da annabi ya ce al haya'u wal imanu qurina jami'an, da imani da kunya an gwa masu amanna suke. An gane Hassan da Usaini ne, Hassana da Usaina ne. An gane idza zahaba al haya'u, idza zahaba ahaduhuma, idan ɗayan su ya tafi, yace zahaba al akharu, ɗayan ya tafi. Idan kunya ta tafi babu imani, idan babu imani babu kunya. Shine wannan mutum da malam yake fassara mana. Daga jama'a kula zamci kunya, kar ka yarda a ce ai wani mara kunya ne, ai wani kunya ta tafi daga ainihin fuskarsa. Duk wanda duk wacce kunya ta tafi daga ranta ko kunya ya tafi daga fuskarsa bai da imani. Allah ya tsare. Wannan hadisi ne gangariya. أخبرنا محمد بن المنذر بن سعيد قال حدثنا عمر بن شبة قال حدثنا عبد الأعلى بن عبد الأعلى قال حدثنا هشام بن محمد عن كثير بن أفلح عن زيد بن ثابت daga Zaid dan Thabit. An gane ko mahaddacin Qur'ani tun a zamanin Annabi shine kai shi aka nada ma ya zama me, ya zama ciyaman na hada alqur'ani. Yaro dan shekara 15 ko 20 bana jin ya hada sanda Annabi ya rasu, amma ya haddace alqur'ani malam. Haka Allah yake baiwa ga manya-manyan masana alqur'anin ma, amma shi aka nada ya zama shine shugaban hada alqur'ani. Ga irin su Abu Zarr al-Ghifari ko irin su Mu'az bin Jabal duk sun girme masa, amma shi aka nada. Da ka baiwa ce daga Allah malam. To shi ya rawaito mana hadisin nan. Kala yace malla, shi ya faɗi wannan magana kai dan da bai jingina ta ga annabi ba, shi ya faɗi wannan magana yace man la yastahi minan nasi, shine alama duk wanda baya jin kunyan mutane to la yastahi min Allah, ba zai ji kunyar Allah ba. Alama ta farko muga kana jin nauyin mutane, shikenan kawai malam yana shan taba ya gano mutane za ga ya mutsitsike ta, ya cusa ta a jiyo, a alama yana da kunya, tunda yana jin kunyar mutane ba zai taba sha a gaban mutane ba. Amma ga mutumin da ga yana zuƙa ta a gaban jama'a kawai ba abin da yana shige wala duk da dattijan mutane da mutanen unguwa suna wallahi bai da kunya, Allah bai da kunya. To kuma tunda ba shi da kunyar mutane ba zai ji kunyar Allah ba. Alama ka ga mutum akwai wani abu da wanda a al'adance ma bai kamata ba, ballantana a shar'ance, duk inda ya ga mutane ba zai iya ba, yana jin nauyin su, alama yana jin nauyin Allah, alama yana jin kunyar Allah. In ji Zaid bin Sabitin, sahabin annabi ne. Kala Abu Hatim, Abu Hatim zai ƙara yin sharhi shi ma yace alwajibu wajibi alal aqilin ga mai hankali, domin mai hankali ne yake jin kunya. Sai yasa kaga ya sako wannan duk bayanin waɗannan siffofi duk da yake kawo mana a littafin nan, yana kawo mana siffofi ne na mai hankali. Ai dama abin da ya alƙawari kenan ko a farkon littafin san ba ku manta ba, cewa zai kawo mana siffofin waye mai hankali. To duk wanda ga yana jin kunya alama yana da hankali ne. Dan haka abin da ya zama wajibi ga mai hankali an yi awwida nafsahu luzumal haya'i, kaji ba, ya saba wa kansa lazamtar kunya. Ai takura kai ake, lazamtawa kai ake malam, kaji. Amma ba ka ba ai kowa ma sai ya zama mara kunya. Kai zaka takura kanka, ba ƙyale ta zaka yi ba sakaka. Mai hankali an yi awwida, an yi au ya saba wa nafsahu kansa luzumal haya'i, lazamtar kunya minan nasin farko kenan, ka lazamtawa kanka jin kunyar mutane. Don Allah ya yarda kuwa duk wanda ya lazamta kansa jin kunyar mutane, in dai yana jin kunyar mutane to zai ji kunyar Allah. Wa inna min izami barakatihi, domin yana daga girman albarkarsa, alama yana da albarka mai yawa, ta'awida nafsi, saba wa kansa rukubal khisalil mahmudati. Wannan yana daga girman albarkan mutum, mutum ya gogar da zuciyarsa, ya saba wa kansa, an gane ko, aikata halaye kyawawa. Wannan alamar mutum yana da albarka. Wa mujanabataha alhilal almazmumata, da alhisala a can da alhilala nan duk ma'anarsu da, saboda ya nuna ma shi baligi ne. Dan mutum in baligi ne sai ya rinka cancanza kalmomi ba iri ɗaya ba, wanda amma kuma duk ma'anarsu ɗaya. Da alhisala a larabci da alhilala duk ma'anarsu ɗaya. Amma idan ya ce wa mujanabataha alhisala almazmumata, A ba balaga ana. Ana son a zancenka idan ka faɗi kalma ɗaya, to ayi kalma 100, wannan kalmar ba ta ƙara dawowa ma ba. To mai hankali ma da an gane, yana daga girman albarkar mutum ya saba wa kansa aikata halaye kyawawa da nisatar wa kansa munanan halaye, shine alkhilal almazmumata wa mujanabataha, ya rinka saba wa kansa nisantar, an gane, alhilal almazmumata, halaye munana. Wannan yana daga girman albarka, yana daga alama kana da albarka. Kama anna, kamar yadda min izami barakatil istihya'i min Allah, yana daga girman albarkar kunya, an gane, jin kunyar Allah, yana daga girman albarkar jin kunyar Allah alfauza minan nari, tsira daga wuta. A wannan akwai alama kana da albarka, mutum ya tsira daga wuta, amma ta wace hanya? Biluzumil haya'i, ta lazamtar kunya, inda mujanabati mana Allahu anhu, yayin da mutum ya nisanci abin da Allah baya so. Ai nisantar abin da Allah baya so shine alamar ka lazamci kunya. To duk inda mutum ya lazamci, ya nisanci abin da Allah baya so, to wannan ya lazamci kunya. To alamar mutum zai tsira kenan, zai rabauta daga shiga wutar jahannama. Ai ma'ana zai tsira daga shiga wutar jahannama. An gane, alama albarka kenan. Idan kaga mutum ya ainihin nisantar wa kansa aikata duk abin da Allah baya so, da Allah ana ganewa ko ta wace hanya? Ta lazamtar kunya, to alamar alfauza, zai tsira minan narin, daga shiga wuta. Allah ka tsiratar da mu daga shiga wuta. Domin li'anna ibna adama, domin shi dan annaba Adamu, madabu'un, an ɗabi'ance shi, alal ƙarami, akan karamci, wallomi, da rashin mutunci kuma. An ɗabi'ance shi akan mutunci da rashin mutunci ma'an, da a lokaci guda. Fa alhamaha fujuraha wa taqwaha. Haka Allah ya ma jikin nan naka, kai ɗin nan, in an ga kana rashin mutunci zaka iya dama sinadarin, amma duk a tare in an ga kana mai mutunci da mutunta mutane, duk zaka iya. Haka Allah ya dan adam, ba abu ɗaya aka yi ba, balantana ga ai ɗayan ba zan iya ba. A yanzu in ya ga dama ya ajiye sufofinsa na rashin mutunci, sai ya ɗauka sufofinsa na mai, an gane, na mutunci. In ya ga dama a yanzu ya ajiye siffofinsa na mutunci, sai ya siffanta a gan shi, kai kamar ba wani ba, zai iya dama. Takura kai ake, a ji tsoron Allah, a ringa tunanin ai Allah ya hana rashin mutunci. Ina fata an gane shi kenan. Amma Allah kowa zai yi rashin mutunci gaji. Duk an ɗabi'anci ɗan adam da su, shine fa alhamaha fujuraha wa taqwa, haka Allah ya ce. Sai yasa an kaga mutum yana aikin alheri zai iya, ba ƙaƙaba mu akai ba. In kaga yana sharri zai iya, ba ƙaƙaba mu akai ba, kamar yadda Mu'tazilawa suka ce wai ƙaƙaba mu akai, kaddara ce. An gane, shi ya halatta wa kansa kayansa. Allah ya halatta wa mutum alheri, ya halatta ma sharri. In kai alheri Allah ya rubuta ma, ya ce zai baka lada. In kai ga da sharri kuma ya ce zai me, an gane, zai ainihin saka wutar jahannama. Ana kiyayewa ko ba wani wanda aka tirsasa shi akan ɗaya daga cikin waɗannan abubuwan. Dukkan su ihtiyaran ne, a karan kanka kake yi. Jama'a kuna ganewa? Shine ya ce madabu'un, abun ɗabi'antuwa ne, alal ƙarami, akan karamci, shine kyawawan halaye, wallumi, da rashin kuma ainihin karamci, shine munanan halaye, ma'an, gaba ɗaya, fil mu'amalati, wajen yin mu'amala, bainahu wa bain Allah, tsakaninsa da tsakanin Allah, wal ishratu, da mu'amala, bainahu wa bainal makhluqina, tsakaninsa da tsakanin halittun Allah, duk zai iya. Kaga a can sai ya ce fil mu'amalati, a nan kuma sai ya ce wal ishratu, nan kada ya maimaita ma kalma ɗaya. Kuna gane balaga din? Ai ma'ana Ubangiji ya ɗabi'anci ɗan adam yayin da yake mu'amala da Allah. Yanzu in kaga dama sai ga mutum ya ba Allah, yanzu in ya ga dama ya ga mutum yana sabo. A mu'amala ka tsakaninka da mutane, a yanzu in kaga dama ya ga kyautata musu, a yanzu kaga dama ka ci mutuncinsu, duk ɗan adam zai iya. To sai isa wa iza qawiya haya'uhu, dan haka idan kunyarsa ta zama mai ƙarfi, to qawiya karmuhu, to mutuncinsa, an gane, kyautatawarsa wallan sai tafi ƙarfafa, sai ta zama mai ƙarfi ita ma. Wa ufa lu'muhu, rashin mutuncinsa sai ya rauni. Haka ƙa'ida take. Kaji sirrin haya'u kenan, kaji sirrin kunya. Ita kunyar can ita ce idan ta yi zama mai ƙarfi a tare da kai, to mutuncinka sai ya ringa bayyana, alherinka sai ya ringa bayyana. Idan ko kunyarka ta yi karanta, sai kuma rashin mutuncinka, an gane, rowarka, rashin mutuncinka, malam sai ya rauni, ba za ka gan shi ba wallahi.
Amma wa idza da'ufa haya'uhu ba, idan kunyarsa ta yi ƙasa, ta yi rauni, ƙauye lu'umuhu, rashin mutuncinsa ne zai ƙarfafa. Wa da'ufa karamuhu, kuma mutuncinsa, alherinsa, kyautatawarsa da yake tsakaninsa da Allah, kyautatawarsa da yake tsakaninsa ga mutane, malam sai ta rauni saboda bai da kunya. Allah ya tsare mu. Malam ya ce wa laqad anshadani Aliyu bin Muhammad al-Bassami. Aliyu bin Muhammad al-Bassami ya saba min wannan waƙa da take nannage da waccan ma'anar. Yace idza ruziqa al-fata wajhan waqahan taqallaba fil umuri kama yasha'u wa lam yakul lid-dawa'i wala li shay'in yu'alijuhu bihi fihi gana'u fama laka fi mu'atabati alladhi la haya alwajhihi illa lana'u wa halaka wa zaka sha wallahi. Man ya ce idza ruziqa al-fata wajhan waqahan, idan aka azurta wani mutum da fuska ta rashin mutunci, fuska ta rashin kunya, waqahan ana rashin kunya, idan aka azurta shi da fuska ta rashin kunya, ta kallaba fil umuri, zaka ga yana jujjuyawa a dukkan al'amura kama ya sha yadda ya ga dama, yadda ya ga dama za ga yana abubuwan zamala, ba jin nauyin Allah, ba jin nauyin al'umma, za ka ga yana iskancin sa kala kala, ita mamaki wallahi, mamaki za ka ringa yi, saboda me? An ainihin samun rashin kunya a fuskarsa, babu kunya a fuskarsa. To walam yakul dawa'i wala li shay'in yu'alijuhu bihi. Ka san Allah, inji malam ya ce kaga babu wani magani da za a magance wannan rashin kunyar tasa, babu wani abu da zai man magani fihi, an gane gana'u, babu wani magani da zai wadatar da shi, ba wata siffa, an gane, da za ta ainihin gyara shi, illa alhaya'un, sai kunya kawai. Amma duk wani magani da za a bashi, an gane ko, walam yakul dawa'i wala li shay'in gana'u, ba wani amfani, wani magani ba yi da wani amfani, an gane, wala li shay'in yu'alijuhu bihi fi, babu wani abu da za a gyara shi, an gane, in dai ba yi da kunya, to wallahi duk wa'azin da za ka yi mana jinka yake kawai. In ya ga dama ma kana wa'azin ya ci mutuncinka, kana wa'azin ya rinka ma dan kira, wallahi kana wa'azin ya rinka ma dariya kawai, ya nema dan kira, saboda babu wani wa'azi da zai amfane shi wallahi. Masu kunya ake wa'azi su ɗauka, su ma saurara kai. Sai ya ce kai famalaka fi mu'atabatil ladhi la haya alwajhihi, kai ba ka da, an gane, wajen yi wa fada, wajen yin fada ga wanda allazi la haya alwajhihi, wanda ba shi da kunya, to ba ka da wani abu wajen yi mara fada illa la'ana'un, sai wahala, wahala kawai za ka yi tasha. Dukkan mutumin da ba shi da kunya, an kace za ka rinka man mu'ataba, fada kenan, wa'azi, wallahi malam ba ka da wani abu da za ka ribatu da shi, da za ka amfani da shi, illa la'ana'un, wallahi sai wahala. Duk wanda ka fuskanci ba yi da kunya, Allah ya tafiyar da kunya daga fuskar sa, wallahi kar kuskure kace za ka yi wa'azi. In kai man ma take nan zai yankwana ka wallahi. Allah ina gaya maka, na dan taba kamanta hakan, sannan ni ma duk ban san wannan karatun ba biyu ke fa malamin shekara 20 kaga halaye sun ƙara lalacewa, don kullun ɗabi'a lalacewa take gare muna gani, tunda yau kai shekara 24 kai da biyar ma an shiga da biyar da gama digiri na 2000 daidai, to 2000 daidai na karɓi ma certificate ɗin, amma a 1999 muka gama, kaga shekara 20 da nawa, 26 mala. To ba wannan bakaran tun da farkon shigan mu ne ma, kaga za wajen shekara 29, tunda mun yi shekara 4 muna karatu. Farkon shigan mu ne malam, mun je muna karɓar kwali, kwalin da za mu je mu registration, ko ba da shi za a je registration ba da muke karɓa malam. To mun zo malam, kiran fa suna yake, wane wane, in ka je ka je ka kutsa ka je karɓo. Wallahi na ga wata yarinya malam ta kutsa ta zo ta shiga ciki, ita fa tana ta dannawa wai ta je can gindin tagar, alhali kira fa ake, kiran fa suna ake. Ɗa namiji ma bai kamata ka wani kutsa ka je can ba, kana tsaye a baya za a kira sunanka a nan, wani ya miƙa mana, wani ya miƙa, wani ya miƙa, har a miƙo ma. Ya ta kutsa take ta kutsawa, yana ce ke kuwa kina ya mace, ki tsaya mana nan baya, me yana kutsawa? Ya ce malam ina ruwanka? Bilali za ka dace haka ba ta yi wa'azi ba. Kaga tun wancan lokaci ba yanzu ba. Allah da ce malam ina ruwanka da ni? Haka da ce ina ruwanka? Haka ba ta fasa ba. Haka ta ci gaba da kutsa wannan malam. Kaga ai babu kunya. Sai yasa wahala zaka sha kawai. Duk mutumin da ka zan bai da kunya kace zaka ma wazi, wahala zaka sha.
Kaga da kawai ka rabu da shi. Qala Abu Hatimin, Abu Hatimin ya ce in izil innal mar'a, haqiqa mutum, idza ishtadda haya'uhu, kaji ko, kaji ko, idan kunyarsa tana da yawa, idan kunyarsa ta yi tsanani, ai ma'ana tana da yawa, sana irdahu, in Allah yadda zai kare mutuncinsa kuwa, wada fana masawi'ahu, zai binne duk wani munanan ayyukansa, wa nashara mahasinahu, zai rinka yada kyawawan halayensa. Wa man zahaba haya'uhu, wanda duk kunyarsa ta tafi, to zahaba sururuhu, farin cikinsa ya tafi wallahi, ba shi ba farin ciki malam. Wa man zahaba sururuhu, wanda farin cikinsa kuma ya tafi, hana alan nasi, malam ya wulakanta, ya wulakanta wajen mutane. Wa muqita, za a kyankyame shi ne, zaka ji ana gaba da shi, zaka kowa baya kaunarsa, duk mumini ba zai so shi ba, sai dai dan uwansa fasiki. Wa man muqita, wanda ko ake kyankyamin sa, ai ma'ana wanda ba a ƙaunar sa, uziya, malam zai cutu. Wa man uziya, wanda ko Allah ya rinka saukan mar da bala'i, an gane ko, hazina, dole sai ya gamu da bakin ciki a duniya. Wa man hazina, wanda duk yake yau shiga cikin bakin ciki kuwa, ai faqada aqalahu, sai yasa annabi yayi mana me, an gane, ya yaƙi bakin ciki. Duk wanda bakin ciki ya dama hankalinsa rauni yake yi, kuma a rasa hankalinsa. Sai yasa bakin ciki na tafiyar da hankali malam. Gashi nan muna ganin depression da yake damun mutane yanzu, gashi nan ya damu mutane malam. Ko yanzu a kusa da mu akwai wani mutum da za ga ya shigo masallaci, in ya shigo masallacin kawai ya ga ya zauna ana fatsa ana sallah, depression ne yake damunsa. In ya fito kawai ya ringa ɗaukar takalman jama'a, duk wanda ya ga dama ya ɗauka, depression ne yake damunsa. Shi baƙin ciki in yayi yawa yana tafiyar da hankali. To haka Allah yake wa sakamakon wanda bai da kunya. Wa man usiba bi aqlihi, duk wanda aka ce kuwa Allah ya jarrabe shi da hankalinsa babu, Allah ya jarrabe shi da tafiyar hankali, cewa yau hankalinsa babu, to kana akasaru qaulihi alaihi, to mafi yawan maganarsa zai rinka faɗan kuskure ne, za ta zama bala'i ne, la lahu, ba za ta zama alkhairi ba. Duk maganar da zai faɗa zai rinka faɗan maganar da za ta jawo bala'i ne, saboda bai da hankali. La lahu, ma ma'ana la lahu, ba za ta zama ma alheri ba. Ai so ake in kai magana, magana ka ta zama ma alheri, ba ta jawo ma bala'i ba. Malam ya ce wala dawa'a, babu magani ga mahallin karatun, liman la haya lahu, ga wanda bai da kunya. Kaji, ba wani magani ga wanda bai da kunya. Wala haya, babu kunya kuma, liman la wafa'a lahu, ga wanda bai da cika alƙawari. Wala wafa'a, babu cika alƙawari, liman la iha'a lahu, an gane ko, ga wanda ba shi da ainihin yan uwantaka. Duk wanda ba shi da kyautatawa, duk wanda ba shi da kyautatawa malam ba shi da me, ba shi da cika alƙawari. Kai wa man qalla haya'uhu, wanda duk kunyarsa ta karanta, sana'a ma sha'a, zai aikata abin da ya ga dama ne. Wa qala ma ahabba, zai faɗi abin da yake so a rayuwarsa malam. Duk wanda ba shi da kunya malam, za ga shine wanda ka rinka kallon su. Duk wanda kaje yana faɗa abin da ya ga dama, yana aikata abin da ya ga dama, malam ka nemi tsari da shi. La ba kai saka gyara shi ba. Eh, zalim tastahi fasna ma shita, shine abin da yake ƙara jaddada ma yake fassara mana. Wa anshadani Abdul Aziz bin Sulaiman al-Abrash, ya saba min wannan waƙa da take fassara mana wancan magana da yi ta a ainihin nasar, shine a rubutun zube, ai kuma zai mana ita a waƙe. Idza lam tasun irdan wa lam takhsha khaliqan wa tastahi makhluqan fama shi'ta fasna'i. Kaga hadisin sun ya markade mana. Idza kunta tatil mar'a tu'zimu haqqahu wa yaj'alu minka al-haqqa fasarma awsa'i. Kaji ba? Idza lam tasun irdan, idan baka kare mutuncinka, mai kare mutuncinsa goye mai kunya. Wa lam takhsha khaliqan, idan baka jin tsoron wanda ya halicce ka. Wa tastahi makhluqan, idan baka jin kunyar waɗanda aka halitta, halittun Allah, idan baka jin kunyar halittun Allah, fa ma shi ita fasna'i, ka aikata abin da ga dama. Kaji, in dai baka jin kunyar Allah, in dai baka jin kunyar halittar Allah, kai baka damu da kare kimarka da mutuncinka ba, malam ka aikata abin da ka ga dama. Yanzu ko za a gan shi da mace a hanya, malam ya riƙe mata hannu ko yana yawo, to da baya da kunya. An gane ka, a gaban ka ma ya ce zai lalata da ita, to da baya da kunya. Wala ba abin da ba zai iya ba. Kai karɓi da rashin kunya malam, babban ɗabi'a ce mai kyau.
Gashi ma na gaya ma an gama karatunta, daga cikin ɓangarori na imani guda 70 ne, sai ka haɗa su 77 sannan zaka zama mai cikakken imani. Amma in baka haɗa su ba, za a ce baka da imani ba, za a ce dai kana da wani ɓangare na imani. Alhayawu tana ciki, 77 ne. Innal imana bid'un wa sab'una shu'batan, ji annabi. Annabi ya ce alhaya'u minha. Sai ka mana wanda yake saboda muhimmancin kunya. Annabi ya ce an gane nau'i nau'i na imani da zai sa mutum imaninsa ya cika 77 ne, ji annabi. Imam Bukhari ya kawo su a kitabul imani, ya kawo mafi yawan, mai kawo duka ba. Da Allah, ilimin nan kana nema yana daga cikin nau'i na imani, al'ilmi yana ciki. Da Allah ana ganewa. Sai ya ce kunya tana daga ciki, aka faɗi wani muhimmi daga ciki, haka ba faɗi shauran ba. Alhaya'u mina haka annabi ya ce daga cikin nau'i, saboda wai in ka haɗa su ana sa ran ka haɗa, in dai ka haɗa kunya ka haɗa shauran. Amma kunyan nan da annabi ya ambata a ƙarshen hadisin da ya ce kunya tana daga cikin shu'batun minal imani, wani nau'i ne na imani. Me yasa malamai suka ce aka ambata ba ambaci shauran ba ma gaba ɗaya? In ka haɗa kunya ka haɗa shauran, ana sa rai mala sai ka haɗa kuma waɗannan nauyin guda 77 za ka zama mai imani cikakke. Haka malamai suka ce. In baka haɗa su ba, baka da imani cikakke mala. Sai da ce a imaninka baka tattara wani abun, baka tattara wani abun ba. Ka aikata abin da kake so tunda baka jin kunyar Allah, baka jin kunyar mutane. Idza kunta tatil mar'a, kai idan kana zuwa wajen mutum, to zuma haqqahu, kai kana girmama haƙƙinsa, kana ba shi haƙƙinsa. Wa yajhalu minka alhaqqa, shi kuma bai san haƙƙinka ba, shi kuma baya baka haƙƙinka. Fassar ma ausi, ya kamata ka rabu da shi. Ausa'i as-sarma, anan an fara gabatar da mafa'ulin bihi din ne. Ai ausa'i sarma, ka faɗaɗa rabuwa da shi, ka rabu da shi, rabuwa ta nesa da shi. Duk mutumin da kai kake ganin haƙƙinsa, ka san haƙƙinsa, ba za ka iya keta shi ba, amma shi zai keta ka. Shi ne sanin haƙƙi. Ai daga sanin haƙƙinka, duk mutumin da yake ganin jiki maka ba zai iya keta ka ba sanda ya ga dama, sanda ya ga dama zai keta ka. Kai kuma kana kaffa kaffa, kai ba za ka taɓa iya keta shi ba saboda kana da mutunci. An gane, kana da kunya. Kai kuma ya ga kai yanzu zai iya keta ka, kai ka daina zama da shi, kai nesa da shi, ba kai ba shi. Don an haɗa matsayin musulmi kawai a gaisa, amma wallahi kar kai duka rinka zama da wanda baya ganin haƙƙinka, bai san kimarka da mutuncinka ba. Fassar ma ausa'i, ka faɗaɗa ainihin rabuwa da shi, shine ma'ana ai ausa'i sarma. As-sarma nan shine maf'ulun bihi muqaddamu da aka fara gabatarwa. حدثنا محمد بن سعيد القزاز قال حدثني عبد الله بن مسعود التغلبي باليمن، أبن يمن، أغرين يمن. قال يتي حدثنا أحمد بن زيد بن السكن الجندي عن سفيان بن عيينة قال قال يحيى بن جعدة، يتي يحيى بن جعدة يتي إذا رأيت الرجل، idan kaga mutum qalilal haya'in, mai kankanin kunya ne, ba shi da kunya da yawa, ba shi da kunya sosai, fa'alam, kai sani, annahu madkhulun fi nasabihi. La ilaha illallah. Kaji shege ne a cikin nasabar gidansu, in Allah ya dan shigogo ne shi, mama na madkhulun shigogo ne, shigo da shi aka yi. Amma in dan arziki ne, in ba shege ba ne, zaka same shi yana da kunya. Kai, ka ji wata magana mai zafi mala, ka ji wata magana mai zafi. Idan kaga mutum a cikin danginsu shi kadai ne bare, ba shi da mutunci, ba shi da kunya, su kuma duk mutanen kirki masu mutunci masu kunya, shigogo ne. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Haka yana son ya nuna ma nisan ce ta mala. An gane, dan mutunci wanda mutanen mutunci suka haifar, malam zai zama mai mutunci, zai gaje su. Amma kaga a cikin su bare ne, ya zama dan iska a cikin dangi, an gane, ba yi da mutunci, ba yi da kunya, shigogo ne. Shine ma'ana madkhulun fi nasabihi, shigogo ne a cikin nasabar su. Wallahi Allah ya kare mu. Mala ta kace nan kaga ya gama ma da kunya. Waɗannan ɗan nasihohi da waɗannan wazuzzuka malam aiko za su wadatar da mu. An gane, domin mun ji irin falala ko, an gane, na kunya, mun ji kuma mai muni muni na rashin kunya, mun ji irin muni, irin mummunan bala'in da rashin kunya take haifarwa, mun ji alfanu da alkhairin da kunya take haifarwa. Don haka al'umman musulmai mu lazamci kunya, mu lazamci kunya, mazan mu da matan mu. Malam Allah ya datar da mu, Allah ya taimake mu, Allah ya jimci lamarin mu. Anan za mu iya tsayawa ko? Allah ya datar da mu, Allah ya jimci lamarin mu. Kafin mu yi addu'a, jiya na nuna littafin nan, Na ce a nan ma zan nuna shi. Hada'iqul mawaddati kenan war rahma min hadayin nabi sallallahu alaihi wa sallama ma zauja. Malam ya ce ishtamala, littafi ne da ya tattare ala jam'in, tattaro mana likasirin min sunani, sunnonin annabi masu yawa, min al akhlaqin, na halaye kyawawa, min al aqwalin, maganganu, wala a'malin, da kuma ayyuka, fi kayfiyati ta'amul ma al mar'a, kaifiyar yadda zaka mu'amalanci matarka, fi hayati ushi a fi ushil hayati zawjiyya, a ainihin zamantakewa ta aure. Idan ba ku manta banna da ra'ayin waɗannan abubuwa. Saboda me? Saboda yanayin rayuwar mu yanzu malam, zamantakewa aure tana yin nisa, kuma wani sa'in duk laifin da maza ne. Dan duk inda ka ga malam gidan aure ya ƙi zama, ni nakan danganta laifin da maza ne, tunda shine al-mas'ulu, shine ar-rijalu qawwamuna, an gane ko? To mafi yawan maza malam suna munanan ɗabi'o'i ga mataye. Isa za ga yanzu mataye malam aure yana yawan mutuwa. Da Allah ana ganewa, aure yana yawan mutuwa, kuma za ga mata suna yawan fama da hawan jini. A ƙa'ida mace ba ta hawan jini, ɗa namiji ne yake yi, saboda shine tension yake mai yawa, shine zafi yake mai yawa. Da Allah ana ganewa. To dan haka wannan bawan Allah ya yi littattafan nan guda biyu. Wannan haƙoƙin mace ya kawo akan miji, wanda shi ya cancanta a koya wa maza. To kuma sai ya yi wani ɗin, shi kuma sunansa Riyadul ainihin Ulfatu wal Mahabbati, shi kuma fi adabu zawji wa huquqihi ala zawja. Shi kuma wancan, shi kuma haƙoƙin miji ne akan mace, ya ɗan fi wannan girma ma da ɗan yawa. Shi kuma wannan kaga mata ya kamata a koyawa. Da Allah ana ganewa. To na yi niyyar zan yi hakan, wancan zan koyawa mata, wannan kuma a koyawa maza. An gane, maza su san haƙoƙin matansu a kansu, su san yadda annabi ya mu'amalanci, an gane ko? An gane matansa. Ai mun yi a nan annabi ma zaujatihi. To shi ma na koyar da shi ya kai waje uku, na fata an gane. Kuma irin wannan littafan na koyar da su a madatai da yawa. To yanzu wannan ma malam na ce zan ɗauke at-tahsinatul imaniya ɗin nan da muke yi duk Asabar a ina, a nan ainihin Turba ko masallacin juma'an mu na Turba. Yanzu da wannan zan sa insha Allah, rana ita yau zan fara shi. Bayan kuma na gaya muku wannan yana da cikin abin da yake damun mu a society, yana damun mu gaskiya, yana damun mu. Da yasa nake ƙoƙarin duk inda na ga wannan littafin in zo in koyar da mutane dan nema in tunasantar da kaina, in tunasantar da ku. Jin nan da muke wataƙila za mu wazantu, za mu gyara, ko ba haka ba ne ko? Za mu rinka ƙoƙarin ɗabbaƙawa, ko muna yi to za mu ƙara. Idan kana da kyau ka ƙara, aka ce da me? Da wanka. An gane ko? Ai malam har da kwalliya da shafa mai, to yana da kyau. To don haka wannan yanzu a daure malam. Na tura littafin nan PDF ɗinsa wajen bawan Allah nan wanda nake yawan zuwa ni dai a wajensa nake tura ya fitar min paper life kenan. Na tura shi, ni ma shi ya fitar min, ya fitar min da ɗayan ba. Da Allah ana ganewa, a 2000 ya fitar min da shi. Ku daure ku je a fitar muku da shi. Ba wani zancen ka ce baka da kuɗi. Domin daga zuwa rana ita yau zaka sa data ta 2000 ko sama da 2000 ma a cikin wayarka. Da Allah ana ganewa. Saboda haka rana ita yau zan fara, ba zancen ko kayi ko baka yi ba, ko kana da littafin ko baka da littafin. Da Allah ana ganewa. In Allah ya yarda rana ita yau kamar yadda muka saba a masallacin mu na nan Turba, masallacin Juma'a muke yi. Mun dan yi tsaiko da barin wancan karatun. Eh, saboda kafin PDF ɗinsa ne, shi ma zan iya turo muku, duk na tura muku. Waɗansu ma da magariba, bayan daga magariba zuwa isha'i muke yi insha Allah. Shi ma PDF ɗin malam duk zan turo muku in Allah ya yarda. Ana fata an gane. Wanda duk zai je ko ina ma sai ya je ya yi mar. In zaka je can ko duk inda zaka je a cire ma sai ka je. Daman na saba nakan turo muku PDF ɗin ma. Eh? A sa nake ai yau ne Asabar ɗin. Asabar mai zuwa, rana ita gobe. Rana ita gobe, na ɗauka yau Asabar. Ranar Juma'a kenan. Ranar Juma'a, yau Asabar, yau Juma'a muna rana Asabar. Yau Juma'a muna can, an gane, bakin kasuwa kenan. Asabar nake nufi gobe, rana ita gobe, to banda gobe. Don Allah da rana ita gobe ta sati mai zuwa za mu fara wannan littafin in Allah yadda a masallacinmu na Juma'a nan Turba. Asabar nake nufi, Asabar, Asabar nake nufi. Dan Allah ana ganewa, Asabar a masallacinmu na Juma'a. A nan da muna wani littafi, to gaskiya mun dan kwana biyu ba mu ba, akalla mun yi watanni ma. To na ce zan dakatar da shi, shi ma za mu ci gaba da yi din, ba za mu ce ba za mu yi ba, Allah ya ba mu rai da lafiya dai. Amma dai wannan yana da muhimmancin da ya kamata baka da aure ka sani. An gane, a sabon aure ne kai, da daddan aure ne kai, Malam, ka san waɗannan haƙoƙin da suke wajibi a kanka. Mata ma ya kamata su san haƙoƙinsu su ma. Da Allah ana ganewa haƙoƙin mazajensu a kansu, su ma zan samu sai in Allah ya yarda. Da Allah ana ganewa. Allah ya datar da mu, Allah ka yafe mana, Allah ka gafarta mana, Allah ka jibinci lamarinmu. Allahumma ghfir lana warhamna wahdina wa'afina warzuqna. Allahumma ghfir lana warhamna wahdina wa'afina warzuqna. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin wa barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin kama sallaita wa barakta ala Ibrahim wa ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Subhanallahi wa bihamdihi, subhanaka Allahumma wa bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilayk. Ran Asabar.